Warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu albarka Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. So ga bidiyon da na ce zan ɗan yi tsokaci a kai. Da farko, idan muka duba nan wajen wannan abun nan ɗin, gashi nan, idan muka taɓa shi, to nan ne zai nuna maka dukkanin wasu activities da za ka yi. Idan har ba ka yi verifying details ɗinka ba, za ka zo nan ga profile nan. In ka danna profile, za ka zo nan za ka ga username ɗinka, ka tabbatar da ka san me username ɗinka. Sa'an nan kuma za ka zo ga abubuwan da ake so ka yi referring, ka yi verifying ɗinsu a nan. Ka ga password ɗinka ya zama verified, email ɗinka ya zama verified, Facebook ɗinka and phone number duka su zamanto verified. So idan ka tabbatar da waɗannan ka yi verifying ɗinsu, komai ya tafi daidai. So sa'an nan ka tabbatar da sunanka ya fita daidai da sunan da kake amfani da shi a ID card ɗin da za ka yi KYC da shi. So ka tabbatar da sunan da kake amfani da shi daidai ne da ID card ɗinka da za ka sa idan ka zo KYC. So idan ya zama daidai, to shine zai zamanto komai ya yi maka, ya zo maka da sauƙi. So bayan nan kuma za ka zo a nan ɗin kuma ga sauran inda za ka zo ka ga inda za ka sassaita abubuwa nan wajen mainnet ɗin nan. In ka taɓa mainnet, za mu jira bari yauwa, to sai ka zo nan mainnet checklist ɗin nan. Ga shi nan mainnet checklist. In ka taɓa, so za ka zo ka ga wasu step step. Ga su nan step na farko. Step na farko shine download Pi Browser. Ka tabbatar ka yi downloading Pi Browser kan saboda yawanci wasu ta shine ake tura musu da KYC. Sa'annan ka tabbatar ka yi creating wallet, Pi wallet ɗinka. So in ka yi creating Pi wallet, zai zamanto shi Pi wallet ɗin abin da ake so bayan ka yi creating, ka yi downloading Pi Browser, ta ciki ne za ka yi creating Pi wallet. So in ka yi creating Pi wallet, ya zamanto wannan kalmomin da na faɗa a cikin voice ɗina, ya zamanto wannan kalmomin ka tabbatar da ka adana su ta inda ba za su taɓa ɓata ba. So domin idan suka ɓata, da abin da yake cikin Pi wallet ɗinka za ka iya rasa shi. So idan ka riga ka yi creating, ka ajiye wannan kalmomin, so sai ka zo sai ka yi confirming. Ka yi confirm your Pi wallet. Confirm your Pi wallet shine zai nuna maka da ka taɓa nan zai kai ka, in ka taɓa nan zai kai ka cikin wallet ɗinka na Pi Browser. So idan ya taɓa kai confirming, shine wannan su da kansu ne system zai ɗauko maka wannan shine contract wallet address ɗinka, gashi nan your confirming wallet address. So wannan wallet address ɗin shine nake cewa kowa ya ɗauki nashi ya samu wani ɗan uwanshi da yake Pi mining. So sai a yi transaction, ya tura mai, ya bashi wannan wallet address ɗin, ya tura mai da coins, wannan free coins ɗin da suke badawa in ka buɗe Pi wallet. Sa'annan kai ma ka tura mai, shi ma ya tura maka, ka tabbatar ya shiga, shi ma ya tabbatar ya shiga. So wannan shine zai nuna maka cewa lallai wallet address ɗinka ya riga ya hau kuma yana aiki lafiya lau. So sai kuma step na huɗu shine confirming to lock configuration. So shi wannan confirming to lock configuration ɗin nan yana nufin cewa za ka kulle wani abu daga cikin Pi abin da kake mining. Za ka kulle wani abu ta inda idan ka kulle wani abu za ka ba shi dama na wani lokaci. Gashi nan kaman idan muka taɓa zai kawo ka page ɗin ne. Gashi nan za ka iya kulle 25% ko 50% ko 90 ko 100 ko 200% duka kenan. So za ka zo ka danna adadin 2 weeks ne bayan launching za ka yi, za ka locking ɗin shi, ko 6 months ko one year ko kuma 3 years za ka yi locking ɗin shi. So wannan plus 229 ɗin nan shi yana nuna cewa za ka ƙara samun mining ɗinka ya ƙara gudu har na wannan percentage ɗin idan ka yi locking. So za ka ga misali idan za ka yi na 300, 3 years ne, ka ga adadin abin da zai yi.
Idan na one years ne, kamar ni na one years na yi, kuma na yi locking 90% ne na Pi ɗina da nake mining. So in na sa 100%, ka gani, yanayin abin da ka kulle, yanayin abin da yanayin gudun mining ɗinka da zai yi. So kawai da ka riga ka saita, ka iya abin da za ka yi, duk da wannan mun riga mun yi bayanin shi tun da daɗewa. So sai ka zo ka danna wannan na ƙasan nan. Increase community commitment, increase commitment ɗin nan, sai ka zo ka danna shi. Da ka taɓa shi kawai shi kenan zai nuna maka cewa ka riga ka yi locking wannan abun nan ɗin haka. So hakan zai ƙara ma Pi ɗinka gudu kenan. So wannan su ne step ɗin da yanzu kowa ya kamata a ce ya wuce nan. Abin da ya rage kawai shine step na KYC, submit your KYC application. So shi kuma sai sun ba da daman yin KYC ɗin idan ka yi. So shine zai zo ya nuna maka shi ma wannan ya zama green like this, kamar wannan. So duka ya zama yayi ticking. So wannan shine. Shi kuma idan muka koma cikin Pi Browser ɗin, so Pi Browser ka za ka ga abubuwa kamar haka. Ga inda za ka creating wallet ɗin nan. So in ka creating wallet ɗinka, so ya zamanto wa'in kalmomin da ake samu a nan su ne sirrinka. Kalmomin da ake samu a nan shine sirrinka. So yanzu shi nan sun nuna mun e.g. misali kamar irin haka. So amma ba shi ba ne a nan ɗin. Yanzu idan na ɗauko shi daga inda na ɓoye shi na zo na sa, kawai shi kenan zan unlocking ɗin shi. So yanzu ina amfani da fingerprint for now. Na sa in yi unlocking with fingerprint. So kawai zai buɗe min kamar haka. So wannan shine inda za ka zo ka testing wallet address ɗinka. Ga wallet address ɗin nan, za ka ga ɗan wannan abun copy ɗin. In kai copy za ka iya tura ma mutum ya je ya yi turo maka. So kamar yadda na faɗa, ni yanzu a nan na ɗiba na tura ma wani. Ga wannan test ne. Ko ba wani abu ba ne wanda za ka iya yin test da shi ne ka tura ma wani, wani ma ya tura maka, ta inda za ka tabbatar da lafiyan wallet address ɗinka yana tafiya daidai. So in ka zo kawai ka ɗauko ya baka wallet address ɗin shi, za ka zo ka shiga send. In ka shiga send sai ka yi pasting ɗin wallet address ɗin a nan. Sai ka zo ka danna adadin guda nawa za ka tura mai, sai ka zo ka danna send. Haka shi ma idan ka ɗauko na wani za ka tura mai, sai ka zo ka danna, sai je turo maka. In ka zo ka taɓa receive, kana taɓa receive, ga wallet address ɗinka nan, sai ka yi copy sai ka tura mai shi ma. Daga nan sai ya ɗauka ya turo maka kamar yadda ka yi. So ni kaman ka ga nan ga shi nan, ga test ɗin da na yi ya riga ya shigo, na tabbatar da komi lafiya. So wannan shine abin da ake cewa mutane su yi testing kafin lokacin da za a fara mining, cewa za ka yi submitting kayanka ya dawo cikin nan wallet ɗinka gaba ɗaya. So ina fatan an fahimta. Allah ya sa mu iya yi.